Duk wani case da ake yi against you, duk wani case da ake yi wanda ake shirin a danne ka, ko a ci zarafinka, ko a ƙasƙanta ka, ko a wulaƙanta ka, ko za a yi wani zama a ce za a yi zaman nan a kanka, wanda kuma manufar wannan zaman shine a ci zarafinka, a wulaƙanta ka ko a ƙasƙanta ka. Wannan sha'anin a kotu za a yi shi ko kuma ba a kotu za a yi shi ba. Ta yiwu sulhu ne tsakanin kishiya da kishiya, za a taro wannan dangi da wannan a zo a haɗu, ko kuma a taro mutane a zo a haɗu, amma fa waɗanda za a kirawo ɗin sun yi ɗau side, ya zamana ke ce za a taru kawai a ci ma mutunci, ko kuma a'a kai ne za a taru a ci ma mutunci. To duk wani case da ake so a samu nasara a kansa, ko duk wani abu da ake so a yi galaba a kansa, kake so ka ci nasara, kake so ka samu galaba, kuma sharaɗi ya zama kai za a zalunta, kai ne abin zalunta, ba kai ne azzalumi ba. In kai ne azzalumi, wannan aikin ba zai yi ba, dan ayar Alƙur'ani ce. Yawwa, wannan aikin ba zai ba, amma ya zama kai ne aka zalunta, kai aka raunata, kai aka cuta. So idan ya zama haka ne, to ka buga wannan aikin da izinin Allah, in mutum 1000 ne za su taru a kanka, kai kaɗai, to duk sai sun kunyata, sai sun kunyata. Idan ma gaban kotu aka je ana so a ci zarafinka, ana so a zalunce ka, an fi ƙarfinka, to in ka buga wannan, da izinin Allah ba za ka kunyata ba. Ko a case ɗin 'yan sanda, in dai kana da haƙƙi, to sai Allah ya kawo maka ɗauki daga taskarsa subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan aiki in kana yin sa a kowane irin lamari, zaka dinga yin nasara kan maƙiyanka, kan mahassadanka, kan masu son cin zarafinka, zaka dinga samun ɗauki. Rayuwar nan ƴan uwa sai da dafa'i. Rayuwar nan sai da dafa'i. Rayuwar nan sai da dafa'i. Al'amura duka sun sauya. Yauwa, al'amura duka sun sauya. Abinda baka tsammani, wanda baka tsammani sai ya cutar da kai. So ya kamata ka dawo cikin hayyacinka. Wannan tunanin naka da kake yi, ko tunanin naki da kike yi, ni wa nake cuta? Ni bana jin haushin kowa, ni bana cutan kowa, don haka ba wanda zai cuce ni, ba wanda zai mun. Wannan tunanin ƙarya ne. Tunanin ƙarya ne. Waɗanda suka fi nagarta, suka fi son mutane, suka fi, to an fi cutar su. Amma na baku assignment, ku je ku duba ku gani. Masu kyan zuciyan nan, to an fi zaluntar su, an fi cutar da su, saboda su suna ganin ba za a musu komai ba. To kar ka yarda da wannan tunanin, ka ajiye shi gefe, ita neman tsari. Ko ba a maka komai ba dai ka tsare kanka. To wannan ayar, aya ta 81 cikin Suratul Isra, faɗin Allah wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Bayan sallan asuba ake karanta ta, ƙafa 133. Idan sha'anin ya taso sai kai ta yin ta bayan sallar asuba har ka ga bayan al'amarin. Eh, ko menene al'amarin. Idan kuma babu wani sha'ani, zaka yi ta a sigan dafa'i, sai ka ɗauke ta kafin abu ya taso kana yin ta. To in ya taso sai ka ga al'amari ya an warware cikin nasara. A rasa wai kai waye ya tsaya maka ne. Allah ne. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.